Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sai kasancewa a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokaci ma tuni babban malamin namu, wato Sheikh Malam Aldan Abba, ya shigo zauren yaɗa shirin namu yanzu nan domin gabatar da wani shiri mai albarka. Akan kallahu, barka da warhaka.
To, barkamu da Malam Musa.
To sai ni Musa Zagin Adam da nake riƙe da akalar shirin. Kuma a shirinmu da ya gabata dama dai na wancan makon mun yi ne magana dai akan yadda ibada ta wakana da ake son a yi shi bayan shin za a dora ne ko kuma watsawa za a yi. Duk an fito da wannan bayanai musamman na cikin gida kenan akan makallau. Ta yau gashi mun sake shigo akan makallau. Dama kai masu sauraron alƙawarin cewa dorawa za a yi na kafin Ramadan ɗin nan.
Yawwa.
To da haka kawai sai mu ji wacce gaba za mu tashi yau. Kan makallau, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Tuni mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala.
Masha Allah.
Wanda ya ni'imta mu da wannan ni'ima mai daɗi. Ga mu cikin musulunci, kuma bugu da ƙari ga shi fa makon ya zagayo mana nan ras da
Walai ko akar makallau.
To Allah mun gode maka, Allah garo mana ni'ima mai tarin yawa.
Me su ma.
To kamar da ka ambata Malam Musa, ka san kafin mu tafi Ramadan.
Haka.
Abubuwa ne muka yi su kashi biyu.
Walai kuwa.
Wato kurakuran ma'aurata tun daga tushe.
Tushe kafin zai kware kenan.
Da muka kammala sai muka zo muka fada kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewarsu.
Walai kuwa, cikin gida kenan.
To sai Ramadan ya kutso.
Walai haka.
Muka ce mu ne masa maraba. Muka ji daɗin zuwansa. Daga nan sai muka saki, sai muka ce to ya kamata mu ankarar da ma'aurata yanda za su amfani wannan lokacin na Ramadan.
Kwarai kuwa, haka aka yi.
To kuma a gama Ramadan wancan makon sai muka duba ya za a yi zamantakewar ko halayyar da aka samu ya zama na an ɗore a kai.
Haka.
To nan muka kwana, nan muka tsaya.
Haka
To yanzu za mu koma gidan jiya.
To shikenan aka abin da ya dace kenan.
Yawwa. Kurakuran nan da ake tafiya a cikin zamantakewar.
Na aura.
Ƙwarai kuwa.
To kan kallo ya abin.
Mun faɗi abubuwa ina tsammanin ya kai kimanin guda shida Malam Musa, mun faɗo na bakwai lokaci ya cin mana, saboda haka muka yanke muka haƙura.
Lokaci Kwarai kuwa.
Yawwa, bayan tsara gida da hana wato kada mutum ya zauna ya dinga ɗaukan ita amaryan nan irin kirarin da ake mata, shi ma ya tabbatar mata da shi cewar ba ta laifi ko ta zama ko ta kashe irin masu gida. Yawwa, ma'ana ita dai ba a yi mata faɗa, ba a yi mata tsa, ba a ciya ta, ba a ciya ta bari.
Kwarai kuwa, saka kawai ake barinta.
To kuma daga baya sai an zo kuma zama ya zama an zama jiki. To kuma sai ya fara cewa dan me yasa kika kai kaza, ita kuma sai ta dinga kufula, tana jin haushi ko tana ganin a'a dan me ai ta ai bata san ma haka halinsa yake ba, abu kai da sai yanzu da sauransu. To duk mun yi wannan bayanin. To sai muka zo muka faɗo batun maganar wajen tarayyarsu, ibadan nan ta aure da ake yi da yawa suka ruguza kansu.
Ta yaya akan kallo?
Ya tafi yanzu ya je ya yi aure, yanzu amarya aka kawo masa cikin gida.
Eh, akan kallo.
Saboda haka shi ya san cewar yanzu gauran ta kasa duk da ya ɗebo ko tuzurancinsa da ya ɗebo To wai zazzagewa zai yi.
duk na baya.
Wannan sai ta sa shi kenan sai ya ta bin masu magunguna, ya ɗebi ƙwaya, ya ɗebi ganyayyaki, ya ɗebi wace tsiya, ce masa ga maganin basir, ga maganin ƙarfe-ƙarfe.
Duka.
To shi kenan sai ya taro ƙarfinsa, sai ya ce shi so yake. To wannan yana haifar da muguwar illa a cikin zamantakewa.
Gaskiya.
Saboda akwai da yawa waɗanda sun yi irin wannan, daga ranar ita kuma amarya take fecewa ta yi gaba. To sai ta barka da kangon gidanka, sai ku sai daga gaba a to ai bai shirya a arziki ba Malam Musa.
Babu arziki a cikin wannan abu.
Menene naka na wani gabje gabje?
Ba ɗaya.
Kai ka tsaya ma ka kalli ma halittar taka yaya take.
Shine tun farko.
Ya rayuwar taka take.
Kwarai kuwa akan kallo.
Tare da cewar ka san istimna'i duk shi yake cutar da waɗannan matasan. Mutum ne ya je ko ita ma ta je, tana amfani da hannunta ko yana amfani shi kansa da hannunsa wajen biya wa kansa wannan buƙata.
Subhanallah. Haka abin.
To daga nan ya ragargaza kansa.
Inna lillahi.
Sai ya zama na bashi da tasiri.
Subhanallah.
Ita ma sai ta ji ba ta da tasiri, ko kuma ta dinga kallon sa rago ko soko talasuru, ai bai iya komai ba.
Ba abin da
Shi kuma sai ya je ciwo burin bari sai ya zo ya nuna mata bajinta.
To wannan duk kuskure ne. Idan ba a yi taka tsantsan ba, tun daga nan ake samun wargajewar wato tafiyar tun kafin aje ko ina. Ka taho a irin matsayin da Allah ya baka.
Shikenan.
Idan ka zo shi Alqur'ani ya gaya mana nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. Matan nan naku ya ce gonakin ku ne, ku zakkewa gonakin ku duk ta inda kuka so. To amma ta inda kuke so ɗin nan, dan kada a je a saba shari'a, sai malamai masu tafsiri suka ce mawdu'ul walad. Ina ake shuka yaro? To nan ita ce hanyar ka. Duk ta inda ka biyo, in ta tsaye ne, in ta zaune, in ta rigingine, in ma ta ina ne, ta gaba ko ta baya, to lalle inda Allah ya ankarar da kai ɗin nan ya ce maka ga wurin, to kar ka kuskura ka saba. Kana saba wannan, to wallahi ka ɗauko da da ba za ka yi ɗauka ba. Ai ka shiga uku malam. To dan haka sai kuma Allah ya dora da cewa qaddimu li anfusikum. Lalle ku gabatar da kawunan ku, ma'ana ku tura dan aiki gabaninku.
kafin Haka.
Lalle dan aiken nan ya ce. Maganganu na malamai, domin an samu ikhtilafi na ahli ta'wil cewa ma'anar tura alkhairi, ayi wasa, a motsawa juna wani abu na jin daɗi tukunna, saboda ba jaka bace, ba akuya bace. Ko akuyar ma za ka ga cewar shi kansa yana ɗan kai ɗan wata alama. Idan zakara ne za ka ga ai yana ɗan kyarkyara ta yanda zai ɗan ja hankalin ita wannan kazar, ga abinci zo ki ci. Saboda haka mu yanzu ma sai ya hana abincin, kuma sai ya zo kuma sai ya ce ga buƙata. Eh to ai ka san muguntar tasu. Eh mugu ne. Kai ka hana ta abinci, ka hana ta abin da za ta sha, ka hana ta tufafi, ka hana ta wurin zama, yanzu ita take ta ɗaukar nauyin kanta.
ba ɗaya,
Wata rana wata biyu Allah haka ta zo ta kamun irin wannan koke-koken, wallahi malam gaya maka kare ba zai ci ba malam. Wallahi ta ce haka ta ƙarfi kuma da yaji zai zo kuma shikenan sai ce bukatarsa. Amma kuma alhali ga abin da za ka yi ka ja soyayyarta. To Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum. Wannan malamai suka yi magana dan to shikenan. Tura alkhairi. Dan siyo na mata nama.
Kuwa.
Dan siyo mata dan kayan marmarin nan.
Duka a
to da shi, saboda haka ayaba ce, lemo ne, abarba, kawo mata.
Kawo shi.
A wata rana shikenan a tamfa ce ma yanzu sai ka zo da ita. Saboda haka bata. Kan lura ta fiye cin cingam din, nemo mata cingam ka tara mata kaloli.
Kala kala.
Sai ka zo sai ka baje, ka watsa su a durowa, in ta ce ya ce ko kuma a rufe idonki. Sai ta rufe ido ya ce ka hannunki, ta miƙo hannu kawai sai ka saka mata cingam. To ita daɗi kama ta zai.
Wallahi kuwa karma.
To daga nan kai kuma sai ka gangaro. To kuma sai ka sami yadda kake buƙata.
Sosai kuwa.
Ita fa shari'a ba ta farko mai Malam Musa.
Ta fito da komai a fili.
Wallahi shari'a ta yi mana gata malam.
Alhamdulillah.
Yanda duk za mu zauna tsakankanin junan nakin nan namu, mu ji daɗin rayuwar nan, musamman rayuwar aure malam.
To akan
Wadda rayuwa ce fa mai girman gaske.
Haka abin yake.
Ina faɗa ina maimaitawa, ban san wani abu bayan samun jin ƙoshin lafiya da ya wuce aure ba.
To ya fi kowanne Gaskiya ne, haka
A Malam Musa, na gaya ma duk kafafar mutum zai ce maka yanzu na tara kuɗi na nan da shekara kaza ne fa aure.
Aure zan yi, abin da zai faɗa kenan.
Ita kuma duk iya burinta ta kura malejin karatun nata, a ƙarshe zai ce wallahi dai ina zama lauya ne kuma wallahi aure zan yi.
Shikenan.
A wallahi ina zama likita ne aure zan yi.
Kwarai kuwa.
To ashe dai
Auren dai za a dire dai.
Wata baturiya akwai wani lokacin da take wa kanta takaici.
To
Take auren ta zo malam sai da ta kure wa certificate ɗinta duk harkar likitanci malam babu abin da bata iya ba. Girma ya zo ya kama ta, to babu aure balle ta samu yaya. Wannan yasa sai ta fito tana cigiyarwa zai karɓi certificate ɗin asibitin likitancin wai a bata aure.
To Subhanallah.
Ci haji aikin makara. Yawwa, kaga muna haɗa baki. Eh, wai suka ce too late to cry ko?
Eh, sosai ko akar baka.
Dan haka yanzu ihun ka banza za ta yi.
Kwarai ko akar
Shi yasa ake ta ba su shawara, ake cewa idan sun zo lokacin ko da karatun take yi, sai miji ya fito, to kar a ce wa wallahi tallahi ba za mu aurar da ita ba.
To Kada
Ku tattauna da shi. Yanzu ma da kai ya waye, malamai sun yi ta faɗa cewa ilimin nan kar a yi wasa da shi, musamman ilimin ya mace, ku ba ta dama. Saboda haka kai kanka idan tana ilimin ai zaka fi jin daɗin zamantakewa ta.
Kwarai kuwa.
Girkin ka sai ya fi ɗanɗano Malam Musa.
Sosai kuwa, saboda za ta koyo, za ta iya.
Ko gidanka sai ya fi tsaruwa, bakin ka sai sun fi karbuwa, da mai ilimi da mara ilimi ba za su yi ba.
Ina.
Haka Allah ya faɗa cikin Zumar ko?
Kwarai kuwa akar
Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Zai yi daidai da wanda ya sani da wanda bai sani ba?
Ba zai taɓa zama ba.
Ai ba zai yiwu ba.
Haka abin yake.
Wama yastawi al'a'ma ya ce wal basir. Ai da makaho da mai gani
Su ma ba su taɓa.
Wala zulmatu wala nur. Yanzu aka zo ka ce a wannan duhu ne, Wannan kuma haske ne.
To ga kuma haske.
A ce ɗaya za su yi? Kaga ba za su yi ba.
Ba za su yi ba kan Allah.
Wala zill wala harur. Ga zafi ga inuwa. Ina za su yi daidai? Kaga ba za su yi daidai ba. To haka kawai sai a samu sai a ce zo mala.
To.
Kai dai ka yadda za ta ci gaba da karatunta. A ɗaura masa aure, amma shi yanzu ya shirya. Ita an ce a malam haba ba za mu zo ba.
Sai kaza.
Kuma idan saboda wani ya saba alkawari, to kuma sai ku zauna shi kenan shi kadai.
Shi ina ai mutane da
Ai ku ƙyale shi, ku bari in Allah ya yarda na gaban ba za a sami irin wannan ba.
Insha Allah.
To sannan kuma sai malamai suka biyo a cikin wannan bayanin wa qaddimu li anfusikum, sai ce zikrillahi indal jama'a, ambatan Allah yayin jima'in nan. Ai ana ambatar ubangiji.
Haka kan
Akwai inda hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa law anna ahadakum, da a ce ɗayan ku Malam Musa, idza ata ahlahu yazo wa yazakki wa iyalansa, sai ya ce bismillah, yi wannan addu'a, ya ambaci Allah, ya ce bismillah Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Yace ya Allah, da sunanka nake farawa, ya ubangiji, ka nisanta shaidan daga gare mu, kuma ka nisanta shaidan ɗin nan daga abin da ka azurta mu da shi.
Allahu akbar.
To matuƙar manzon Allah ya ce fa qudiya bainahuma waladun lam yadurruhu. Idan Allah ya kaddara musu samun ciki, suka samu da a wannan haihuwar, to shedan ba zai taba shi ba. To diwa daga kuskuren da ake samu kenan yanzu, 'ya'yan ake ta kuka da su, sai ga jana 'ya'yan zamani, 'Ya'yan ba yanda za ka iya su.
'Ya'yan zamani ne. Ai taba kana ba.
'Ya'yan sai kawai ka zuba musu ido.
Sai kuwa.
To ya kuskure wa wancan zama.
Bai bi tsari ba tun farko.
Aha, da ya bi tsari, ya bi matattakalar da ya To ba zai gurde ba.
Akar makallau. Gaskiya ne.
Yanzu ko ya dawo da baya mala.
Ita.
Saboda haka ya zaune mazaune, ya karya kugu, to kuma ya zo yana kuka.
Dole ku.
Kuma haka yake cutar da al'umma. Makota ya zo musu 'ya'yan da shi ma ba ya iya musu tsawa.
Wallahi ban ta na makwata su mutsawa.
Ba za a ce bari ba.
Haka.
To shi ma ya kasa.
Musu ido.
Dan haka shi ma a titi sai ya ce ba uban da. To kaga hannasa kenan.
Hannasa.
Duk ya tattare tunda ya ce babu uban.
Ya faɗa. Babu. Allah shi ya shiga ciki.
To ubannan saura su kuma tunda suka je na wannan kurarin, A'a, to kaga sai su koma gefe, su sun san cewar to su ma fa ba za su sha ba.
Ai sai su koma. Wallahi kuwa.
To wannan yana daga cikin ladabi, tsara kanka ba a hankali, tafi sannu sannu da kai da ita ku goge ku saba.
Shikenan.
To shikenan, wallahi sai ku yi rayuwar da yau idan mutuwa kai tana takaicin ka mutu, idan rabuwa ce a'a tana fa da damuwa sai ta dawo.
Na so
Kai ma idan mutuwan ne, to fa yana nan fa malam ya shiga damuwa, gani yake ba zai sami irin ta ba.
Dole arziki ce.
Saboda mu'amala su Yawa.
Ta kyau. Kafin yake.
In ku rabuwa suka yi, aha, in ba saba shine irin wannan ba, sai ga ya je ya faɗa gidan mutane.
To. A guje.
Wai ko kuma wai ka ji wani ya zo zai neme ta zai aure ta, shi kuma sai ɗauko wai gora ya tawo da ita.
Ya ce zai
Ka san kana son ta sai kai haƙuri.
Haka.
Wai ba za ta yi aure ba. In ce maka akwai wanda nan wajejen alwasan nan ne ko ina ne?
Eh, nan ma.
Wanda ya zo ya sare kafar, in gaya maka.
Inna lillahi.
Kafar ta yi dudduba, in gaya ma da dare Hausara.
To.
Wai ba za ta yi aure ba.
Sai ta zauna haka?
Yi sai dai ta zauna haka.
Allah ke.
Ina jin ko kusan saki uku ne ma ya shiga tsakani.
Yayi mata.
To kaga ba dama ta dawo.
Ba da mu dawo.
Kuma sannan shi kuma yana bala'in kishin wani ba zai abin nan ba. To kaga shi ya san me ya ji, ko shi ya san me ya sani.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To shi yasa yake wannan masifaffen kishin ko.
To da sai ya haƙuri.
To yayi haƙuri. To lallai mu kula saboda kada mu dinga bata zamantakewar mu ta wajen ibadar da take da ƙarfi a cikin harkar auratayya. Wannan malam ibada ta auren ai babban abu ne, Malam Musa. Sannan mu kiyaye, tunda Allah ya gaya mana ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani ce annakum mulaqu, ku fa za ku je ku sadu da Allah.
Gaskiya ne.
Allah yana nan, wallahi za ku zo ku same shi.
Ga hanya.
Dan haka shi yasa malamai suka ce wanda ya tsaftace wannan saduwar,
To akan kallo.
to wallahi zai samu lada, Malam Musa.
Akwai lada ciki.
Wanda yake tsaftacewa har ma ya sa zalunci da mugunta, ya je yanzu ya tattaro magungunansa da na gargajiyar da na kwarori da na 'yan Chinese da na wane ne, duk sai ya taho wai saboda wai bari ya yi horo ya zalunci ya cuta.
Duka ya haɗa
To fa ka sani ba za ka je ka haɗu da Allah.
To.
Banda wannan.
Babu wannan.
Yawwa, wannan mu'amalar lada Allah yake rubutawa in mutum ya yi shi yanda ya kamata.
Ƙwarai kuwa
Amma ka kuskure ka saba, to kuma za ka samu alhaki.
Inna lillahi wa inna
Saboda ka kar ka lalata zamantakewarka.
Tun farko.
Kai an zo shi kenan ana ma kirarin kaya amarya, kaya amarya, yanzu ka zo ka hargitsa amarya, amarya ta ce ka fi karfinta.
Ƙwarai kuwa, ta ce ba ta iya zama ba.
Kuma ba karfinta kai ba, kai banke banken ka da gabje gabjen ka
Ƙwarai kuwa. Ba Allah da
annabi. To ka lalata zamantakewarka tun daga farko.
Wannan lokacin kuwa.
Yawwa, to sai a kiyaye. Dan haka Allah ya ce bashirul mu'minin, mu'minai musu bishara, mutanen arziki, in kuka yi abin da ya dace ɗin nan ba ku saba ba, to akwai alkhairi. Kaga daga cikin wannan sabanin da ba a so, to shine lalle a kiyaye da abin da ya danganci, tunda Allah ya ce fa'atu harsakum anna shi'tum ɗin nan, to fa magana ce fa, kar ka tafi inda ba aike ka ba. Wallahi bi ta inda Allah ya ce maka.
Nan da daidai.
Shine kaga gaba ba baya ba.
Gaskiya.
Kuma ka ji tsoron wato baya da kuma abin da ya shafi lokacin da mace take cikin al'ada.
Nan ma.
Dukan wannan babu kyau, tunda ita mace al'aurata nan ce wato kwatankwacin kamar ƙasa, kamar yadda Allah ya ce din nasa'ukum harsallakum da gonakinku, to ita ce kamar ƙasa.
Akan Ƙwarai kuwa.
Sannan nutfa ɗin nan da ake magana, maniyi ɗin nan, to shi kuma shine kamar ƙwayar shukar da za a tona ƙasa a binne.
Ƙwarai kuwa.
Shi kuma ɗan nan da yake zuwa a haife shi, to shine kamar wannan tsirin da yake fitowa. Kun ga yadda yake, dan da haka da aka ce gonakinku ne, to da yawa suna zuwa sai su ce wai su ai Allah ma cewa yayi a zo duk ta inda ake so.
Masha Allah. Haka suke faɗa.
Ƙarya kai wa Allah.
To ba ka abin ke
A ba ka Allah ya ce ba, ba ka Allah ya ce ba.
Gaskiya ne.
Wannan ina ganin malamin Google ne.
A
Eh, malam Google.
Akwai na Google.
Akwai mana wanda sai ce yayi Google ne wai Wai binciken sa ne ya ga masa haka.
Eh, ke shi. Shi ba shi da malami da ya gabansa.
Ai malam, tafi wajen malam.
Ƙwarai kuwa.
Ka je ka tambaye shi da Allah ya ce kaza me yake nufi. Eh, sai maka bayani.
Gaskiya ne.
Shikenan zai gaya maka, to sai ya tsaftace maka. To duk abin da za mu yi mu bi ka'ida kuma ba a hankali, domin shi wannan ma gabje gabjin, Malam Musa, wallahi kuzarin mutum tafiya yake.
Almajiri akan kallon. To.
Don haka idan mutum bai bi a hankali ba, shi wannan abin dai ba karar da shi za ka yi ba, Malam Musa.
Ba zai kare ba.
Tunda kuma za ka karar da shi ba, bi shi sannan a hankali, kar ka raunana jikinka. In ba haka ba yanzu nan za ka zama tsohon dole wallahi.
Ah, da ƙarfi da yaji.
Ai ta kwarkwasar da mutum yake, Malam Musa.
Inna lillahi.
Ai sai ga mutum yanzu nan ya zabga jakar ido, malam, ya cika gaban idon nan tab. Eh, ah, to dandana sai ka ji kasusuwan da ya to yana rakakaka ne, babu kwari, ba abin nan.
Gaskiya.
To bi sannan a hankali. Eh, wannan gabje-gabje wallahi ba kyau. Eh, a daina. Mutumin da bai da lafiya ya je ya nemi magani, kuma ka je ka samu likita ko na gargajiyan ne ma, je ya kai masa bayanin zahirin abin da. Amma yanzu kawai ya zo zai wuce wai a titi, wai shi kuma bai ake daura auren sa, sai ya ji mai lasifika yana zabga zance.
Ai
ai kaza da kaza da kaza, akai kaza za a yi kaza, shikenan kaza ko rurudu, ba kunya ba tsoron Allah. Shikenan shi kuma sai ya raba, sai ya ɗebo. Saboda haka ko kuma wani abokinsa sai ya je wai sai ya ɗebo masa, sai ya ce wannan ai gudunmuwa ce ya kawo masa. Wace gudunmuwa za ka kawo masa?
Hau.
Gudunmuwa ka bashi kuɗi.
Shikenan.
Ba shi kuɗi, in ya tashi shiga da ƙarfinsa.
Shi ne.
Ya ƙwarai kuwa, in ya tashi shiga sai ya shiga da kaji.
Kwarai kuwa.
Sun ka ga ya ci kajin nan, ya ci kayan marmarin nan, ya ci yan ganyayyakin nan, malam, ya kake tsammanin sa, Malam Musa?
Ai, zai dawo daidai akan kallon.
To likitan asibiti haka zai gaya mar.
To.
Ya zai wallahi zai ci abinci mai kyau.
Kwarai kuwa.
Eh, zai ji shi fes.
In Allah ya
Ga irin su Dr. Atiku ɗin nan. Atiku Adamu.
Eh, ƙwarai kuwa. Babban likita ne.
To ka gani.
Gashi na Haka.
Ai ƙwarai da gaske. Allah ya saka masa da alkhairi.
Ya Allah.
To don haka Malam Musa, abu na gaba kuma ya nisanci, inda yana son zaman nan ya dore, ai duk abin da yake saban Allah ne, to wallahi guje shi.
Ne shi. Kada ya aikata shi.
A'a. To kuma alhali da yawa yawa suna kawo saban Allah cikin gidajensu. Zamantakewar aure, a ka guji sabo, saboda shi tsoron Allah shi kadai ne yake bada mafita. Idan ba za ka ji tsoron Allah ba, to rami mutum zai je an taka, kuma daga baya zo yana da dama. Daga cikin irin wannan saban akwai zakke wasu iyalan ta inda Allah ya haramta.
Kwarai kuwa.
Allah ya haramta.
Haka.
Shine bin baya.
To.
Wanda zaka ga wai sai ka ji mutum yana cewa wai shi Allah ya halatta masa aiko ma menene, ai matarsa ce.
Haka.
Yanda zai wallahi haramun kake aikatawa.
Wannan abun muguwar ƙazanta ce.
Gaskiya ne.
Muguwar ƙazanta ce.
Babban mako akan.
Kaga hadisi ya tabbata da Khuzaimah bin Thabit da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam naha an ya'ti ar-rajulu imra'atuhu fi dubriha. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya haramta wa namiji ya zakkewa matarsa ta bayanta. Haramun ne.
Ƙwarai ko.
Haramun ne, haramun. Manzon Allah ya ce haramun. Sannan cikin wani hadisin da ina jin Abi Hurairah ya kawo shi, manzon Allah yake cewa mal'unun man ata imra'atuhu fi duburiha. Tsinanne ne duk wanda ya zakkewa iyalinsa ta baya. Wannan tsinanne ne.
Ƙwarai ko akan.
Daga bakin ma'aiki
Sallallahu alaihi wasallam, farin jakada.
To kuma ban da kazami ma.
Eh, akan
Dan Allah, kuma in ban da sakarci, ga inda Allah ya zaba maka, ina zaka tafi?
Wallahi Wallahi ba.
Me kake nema?
Babu.
Kawai kai dai a ce kazami ne kai.
Wallahi a ce kazabi ne shi akan kallo.
Subhanallah.
Allah ke shi mu.
To ka gani? To bai kamata ba.
To.
Kamar yadda aya take faɗa, wa tadhuruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum. Ku zo ku dinga barin abin da ubangijinku ya halitta muku na daga matayenku. Ga halittar da Allah ya muku, ga kuma inda ya nuna muku.
Ga ta nan.
Abin nan kuma ba wai abin nan ba sharholiya bace.
To.
Ai ibada ce.
Ba ta ce.
To tunda ibada ce sai aka ce maka ga yanda za ka yi. To ya kai kuma shikenan sai wani boka sai ya je sai ya tsafe ka. Sai ya ce maka wai in kai kaza akwai mulki.
Za ka To.
In kai kaza In kai kaza shugabancin ka zai zauna.
akwai shugabanci. Haka.
Ɗaukaka, matsayi da sauransu.
Haka.
To wannan duk shirme ne. Ka rabu da wannan.
Gaskiya ne.
Shi boka ba Allah yake bi ba.
To.
Yawwa.
Haka.
Shi ya fi son kawai saba Allah. To dan haka rabu da boka. Zo ka tsaya inda Allah yake buƙata, fastaqim kama umirt. Ka tsayu kamar yadda aka umarce ka. Ina ake son ka tsaya? To tsaya inda ake so. Wannan kuma tsayuwar ita ce za ta taimaka maka.
Shine
Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, Allah ce tatanazzalu alaihim almalaikatu. Allah wannan Allah wannan Wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
Allah ta kafa. Haka. Haka bai yake.
Yace nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah. To can kuma cikin Ahqaf kaga yake cewa innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu ko fala khawfun alaihim wala hum yahzanun.
To. Haka.
Ba za su samu wani tsoro ba, ba za su yi bakin ciki ba, saboda me? Ka daidaita, ka yi istiqama, ka tsaya inda ake son ka tsaya, ka bi abin da ake so ka bi, aka ce maka ka bi, to ka huta wa kanka.
Ba wata
Akwai wadda aka ce sati 3 wallahi malam da aurenta, amma ka kurin ya zo ya dinga irin wannan abun ya saban Allah.
To akan kallon.
Ai ba arziki, ta ce ita fa aure wallahi ba zai yi ba.
Ba zai ina ta zauna akan.
Ita ce ita ta ji malamai suna ta wa'azi.
Eh, sun ce haramun ne.
Shi kuma yana gaya mata cewa wai a'a Ai abin da malaman suke magana wai idan wai ta abin da tashar holiya ce.
ba haka ba ne. Haka.
Wai ita in tashar holiya ce to shine haram.
Eh.
Amma in dai kayan ka ce ai komai an halatta maka.
Matarsa ce. Zai To.
Ta ce a'a, ita wallahi ba za ta iya ba.
Ina. Gaskiya ne akan kallon.
Sannan kuma wannan masu zuwa su yi wannan kwashe-kwashen gabje-gabjen kamar yadda muka yi bayani a baya. To su ma haka. Ko wadda to ai da ya zo idan abin ya gama aikinsa, to daga nan kuma sai ya koma tala tsoro.
Au.
Saboda haka ita kuma kaga sai ka ta gaba ta zauna Ka gani?
Ba ta zauna ba. Tunda ya zama haka.
Yawa, to ya zama ragwagwa mala.
Kwarai ko ba shi.
To yanzu ragwagwa ne yanzu kuma amfanin ne zai yi?
Babu.
Sai ga ta ce sai ta bi ta wasu hanyoyi ita da kanta za ta bi, to kaga ai lamarin kuma ya To mu ji tsoron Allah.
an samu matsala kenan. Gaskiya ne.
Eh, ina da jaddada mana ibada ce wannan. Ibada akwai lada akwai zunubi. Kar ka kuskura kai saban Allah. So kake gidan nan fa ya miƙe. So gidan nan ya zama to abin alfahari.
Haka ake fata.
So ki kowa ya ga gidan nan, saboda haka shi kenan a ce a ba dama.
Ciki da shi, ce wannan gida, masha
To duka wannan yana ɗaya daga cikin irin kyawawan ɗabi'un da su magabata suka gina a kai, suka zama mutanen arziki, kuma gidajen suka zama to gidajen arziki.
Gaskiya ne.
To don haka mu ma mu saita da irin saitin da suka
Abin da ya dace kenan. To Allah ya saka mu da alkhairi akan kallon. Na ga lokaci ya cin mana.
To alhamdulillah.
A nan ya kamata mu dakata, sai Allah ya kama shiri na gaba.
To Allah nuna mana.
Tare da babban malamin namu wato Sheikh Malam Allan Abba, wanda muka kasance a cikin wannan shiri namu na Ma'idatul Khairi. Fatan mu Allah ya kai malam gida lafiya. Sai abokin aiki na Muslim Muhammad Yusuf daga can jihar Kaduna. Ni Musa Zangina Adam da na shirin na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.